Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu Turab, kashi na 10. Lokaci guda ta langwabar da kai tamkar wata baby doll. Take faɗin, "Gobe birthday na, zan yi siyayya da yawa. Za ka riƙe min wasu kayan ne. Don Allah kar ka ce no. Please, please." Ta yi magana tana haɗe hannayenta duka biyu. Ware idanunsa yana kallonta. Da cool boy nasa yake faɗin, "It's okay, mu tafi mana." Murmushi ta sakar masa, suka yi gaba ita da Humi, yana bin su a baya, har zuwa cikin mall ɗin. Shopping ta fara yi akan abin da ta san tana buƙata. Haka ma Humi, a nan ta shiga zaɓar English wears. A hankali ta juyo kan Abu Turab, wanda ke jinye da trolley katuwa. "Kai baka son komai ne?" Ta faɗa tana kallon sa. "Na gode kawai, bana buƙata." "Ƙarya bata dace da kai ba, Mr. AY Bamalli." Gaba ta yana binta a baya, duk inda suka wuce sai kallon su ake yi. Ga mamakinsa sai ya ga ta nufi ɓangaren maza. Haɗaɗɗen suit coat ne jere a wurin masu tsadar gaske da kuma English wears. Trolley ta jawo ta shiga zaɓar masa kalar da tafi dacewa da shi. Baki ya sake yana kallonta. Haka ta shiga zuba masa haɗaɗɗen kwabashu 'yan ƙasar Italy. Juyowa ta tana kallon yadda ya saki baki yana kallonta. Hannu ta sa tana rufe masa baki sosai, kunya ta kama Abu Turab. Daga masa hannu ta ta ware masa idanunta. Ya ɗage kafaɗa gami da taɓe bakinsa. Hakan ya yi matuƙar burge Naina. Ya ɗan risina ya gefen kunnenta yake faɗin, "Thank you for everything, Mrs. Fatima Canji." Wani yarar ta ji lokaci na farko da ta fara jin tana son a kira ta da wannan suna. Duk abin da suke yi akan idon Humi, hankalinta ya matuƙar tashi. Kar dai a ce soyayya take da Abu Turab. Lallai za ta yi gaggawa sanar da Sagir. Fita dai daga cikin mall ɗin da sauri. Wayar ta fito ta yi dialing ɗin lambar Sagir, cikin rashin sa'a wayar a kashe. Lambobinsa ta shiga kira ɗaya bayan ɗaya, still a kashe. Jiki a sanye ta koma cikin mall ɗin. Gani ya ta shiga loda masa English wears na mata da kuma haɗaɗɗun Arabian gown masu shegen kyau. "Na san wannan za ta yi wa Nur kyau." Ne ta faɗa gami da ɗaga wata maroon jallabiya mai stone ɗin baƙi a jikinta. Cike da farin ciki ya ɗaga mata gira ɗaya. Ita ma murmushi ta yi tana girgiza masa kai. Za ta ɗauko ta rigar, ya yi saurin riƙe mata hannu. Wani irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta a ciki lokaci ɗaya, da kuma wani irin shock tamkar wutar lantarki. "Ya isa haka, Mrs. Naina Canji. Ko so kike mu ƙara da shagon duka ne?" Yi magana na sakin hannunta. Gaba ta tana faman doka murmushi da ya kasa gane ko na menene. Ɓangaren ice cream suka nufa bayan ta gama siyayyarta. Ta ɗauki robobin ice cream guda 10, ita biyu, Humi biyu. Sauran roba shidan ta faɗa masa shi da anti da kuma Nur. Nata ice cream ɗin tun a mota ne ta fara shan abinta, yayin da Humi hankalinta na kan wayarta. Wayar ne ce ta yi ringing. Ware idanunta ta yi ganin mai kiran wayar nata. Kallon Humi ta yi tana faɗin, "Bestie, Sagir ne." Ta ƙarasa magana tana ɗaga wayar. Wani irin ihu ta saki babu shiri, Abu Turab ya taka birki a tsorace. Saurin datse kiran ta yi tana kallon Abu Turab. "Kai haƙuri, I am sorry. Best friend ɗina ne ya zo Kano." Ta ƙarasa maganar cikin murmushin farin ciki. Ta juya tana faɗa Humi Sagir ya zo Kano, zai shigo zuwa dare. Da haka Abu Turab ya ajiye su a gida ya nufi unguwarsu da ke Jambulo, yana tunanin hali irin na Naina Canji. A second gate ya hango ta tana tahowa da sauri. Haka tana yi tana waiwayen bayanta. Tana kawowa layinsu ta ɗan rage saurin nata. Ganin Abu Turab jingine a jikin motarsa yana kallonta. Da nutsuwa ta ƙaraso gabansa, bata ce komai ba ta shige jikinsa. Yana jin yadda zuciyarta ke harbawa da sauri. Sun fi saƙon 5 a haka. Ƙarfin halin cire ta yi daga jikinsa yana kallonta. Cikin haɗe rai yake faɗin, "Daga ina haka? Kuma ba na hana ki wannan saurin ba?" Yarfa hannu ta shiga yi tamkar za ta yi kuka take faɗin, "Daga gidan su Bikira nake, wani ne ya biyo ni, wai yana." Kasa ƙarasawa ta yi ganin irin mugun kallon da Abu Turab ke binta da shi. "Ba na hana ki yawo ba? Me yasa ba kya jin magana, Nur? Na ga alamar kina son in zane ki." Hawaye na zubowa daga idonta take kallon da yayan nata ke mata faɗa.
Na tambayi Anti fa yaya. Ta ƙarasa magana tana rushewa da kuka. Ki min shiru, ya daka mata tsawa. Da gudu Nur ta nufi cikin gidan. Tsoki ya buga yana kallon inda Nur ɗin ta fito. Ya ga wani ɗan iskan ne ya tare masa mata. Kusan minti 2 bai ga kowa ba. Ta ciki ya buɗe gate ɗin, sannan ya fita, ya shiga da motar gami da saka ta a ciki. Da yake akwai parking space a gidan, sai da ya gama ya kwashi leda ice cream ɗin zuwa cikin gidan. Faɗin anti ya wuce direct. Sallama ya babu amsa, a kicin ya dinga jiyo hayaniyarsu. Ya nufi kicin ɗin, a can ya tarar da antin nasa tana faman tuƙa tuwo. Sannu da aiki anti, ya faɗa yana jan kujerar robar da ke cikin kicin ɗin ya zauna. Tana kallonsa take amsa masa, gami da tambayarsa ya aiki. Ya amsa mata alhamdulillah. Na ji kamar an shigo da mota. Eh anti, ya bata amsa, yana sosa kansa. Motar waye? Zuwa anjima za mu yi magana. Taɓe baki antin ta yi ta ci gaba da tuƙa tuwonta. Shi ma miƙewa ya yi waje ya ajiye mata ice cream ɗin roba biyu. Godiya ta masa ya ɗauki nasa shi da Nur ya fita. Leƙawa ya ɗakin da ya ganta zaune a kan sofa. Har lokacin hawaye na rolling a kan fuskarta. Ganin sai sa ta ƙara ɗauke kai, haka tana turo baki. Ki haɗo min kofi yanzun nan, ki zo mi wanka. Ya faɗa yana haɗe rai, haka yana juya ya bar mata ɗakin. Faɗinsa ya shige. Ya saka ice cream ɗin nasu a cikin ɗan ƙaramin firij da ke ɗakinsa. Kayan jikinsa ya shiga ragewa. Yana ɗaura tawul ta shigo. Kallonta yake yi har ta nufi ƙofar toilet ɗin. Cikin daka mata tsawa yake faɗin. Baki iya sallama ba ne? Cikin murya kuka take faɗin. Na yi sallama fa. Hararar ta yi, common kuma ki sallama. Ya faɗa yana tsare ta da manyan idanunsa. Babu musu ta koma. Muryarta na rawa take yin sallama ciki-ciki. Ya amsa mata. Toilet ta shige ta haɗa masa ruwan wankan. Juyawa ta yi za ta bar toilet ɗin, suka ci karo. Ach! Ta faɗa tana dafa goshinta. Shi ma zaro idanu yayi yana kallonta. Sorry my angel, ya faɗa muryarsa cikin sanyi. Kawo na duba miki, yi magana na ɗora hannunsa akan goshinta. Ke ba za ki yi wankan ba ne? Na yi wanka, ta faɗa fuska a ɗaure. Dama ya riga ya san laifinsa akan faɗan da ya mata ne ɗazu. To ba za ki taya ni wankan ba? Girgiza kai ta yi gami da faɗin, kofi zan haɗo maka. Da haka ta fice daga toilet ɗin. Tana zaune akan rug ɗin da ke ɗakinsa, shi kuma yana zaune akan cushion yana shan kofinsa a hankali. Nurayya ya kira sunanta a hankali. Ɗago kanta ce tana kallonsa, idanunta har yau akwai ruwan hawaye a cikinsu. Me yake sa ki kuka? Hawayen da take tattalinsu ne suka zubo mata. Cikin kukan shagwaba take faɗin, ba kai ba ne kai min faɗa da kuma tsawa? Ɗan murmushi ya ajiye kofi ɗin hannunsa, gami da ya fito ta da hannunsa. Babu musu ta miƙe zuwa gare shi. Masauki ya mata akan ƙirjinsa. Hannunsa ya ɗora akan kafaɗarta, cikin muryar raɗa yake faɗin. Idan kika haifa min baby, ko da sun yi abu ba za ki musu faɗa ba? Cikin turo baki take faɗin, ni ba na son baby, wajen haihuwarsu mutuwa ake yi. Yadda ta yi magana ya sa shi sakin murmushi. Insha Allahu, ke ba za ki mutu ba, sai kin haifa min yaro dozin. Yara dozin nake so. Ni dai ba na son haihuwa, wallahi mutuwa zan yi. Ta faɗa cikin kukan shagwaɓa. Kallonta kawai yake yi, haka yana jinjina yarinta irin tata. Je ki ɗauko ice cream a cikin fridge. Jin ice cream ya sa ta sauka da gudu, tana murmushi. Yi murmushi a ransa yake faɗin, wata rana idan an ce kin yi wannan gudun ba za ki yi ba. Kofin sai ya ci gaba da sha, ita kuma ta ci gaba da shan ice cream ɗinta, sai santi take yi. Da ido ta dinga bin sa har ya gama shigo da manyan trolley ɗin har guda biyu. Wai yaya wayannan kayan na waye haka? Namu ne ya bata amsa ba tare da ya kalle ta ba. To motar fa? Tawa ce ya bata amsa still ba tare da ya kalle ta ba. Washe baki ta zo ta tsaya a gabansa tana dariyar farin ciki. Take faɗin, da gaske kike yaya Aliyu? Yadda ta yi magana yana hango farin ciki sosai. Farin ciki ɗauke a fuskarta. Murmushi ya saki yana faɗin, da gaske nake, Mrs. Aliyu Bamalli. Daga tsalle ta yi game da rungume shi. Tana dariyar farin ciki take faɗin, ni ba zan ƙara bin anti school ba, kai za ka ringa kai ni yaya. Yaya duk ranar weekend za ka ringa kai ni yawo kafin lokacin zuwa Islamiyya ya yi.
Daga ta sama ya tamka wata ‘yar tsana yana zagaya falon yake faɗin. Amma da sharaɗi. Cikin turo bakin shi kuwa take faɗin. Me sharaɗin? Za ki bani na saka bebi na a cikin wannan cikin naki. Lokaci ɗaya ta murtuke fuska. Ganin haka ya sauke ta ƙasa. Ta haɗe hannayenta akan ƙirjinta tana turo baki take faɗin. A'a, gaskiya ba na son bebi. Shi ma lokaci ɗaya ya haɗe rai yake faɗin. Ashe kuwa ba zan ringa kai ki school ba. Haka ba zan ringa kai ki yawo ba. Yi maganar muryarsa cike da tabbatarwa. Cikin muryar kuka take faɗin. Wallahi akwai wahala, yaya Abu Turab. Yana dariya yake faɗin, babu wata wahala. Na miki alkawarin ba za ki ji komai ba. Ke kuma ki min alkawarin ba za ki yi ihu ba. Saboda kar anti ta jiyo mu. Tsare ta yi da idanu yana jiran amsar ta. Tiroro da idanu tana faɗin. Ka yi alkawarin ba za ka min da zafi ba? Ba zan yi ba, oya je ki taya anti aiki, zuwa anjima mi magana. Da haka ta juya ta bar ɗakin nasa bayan ya gargaɗe ta akan kada ta faɗa wa anti komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 10. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 11. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga kasancewa da mu a kowane lokaci.